Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalbi babi na 93. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a bayan mun tsaya inda muke ce muku. Rintsa idanuwanta Jidda ta saboda zafin da ta ji a gurin, tana kuma gujewa kallonsa. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Ganin sanyin da ke ratsa ta zai mata yawa ya saka ya miƙar da ita yanzu zaune. Tare da janyo ta ta faɗa kan sai mata wani irin kyakkyawan riƙo yana zagaye ta da hannayensa da ƙirjinsa. Saboda rage mata iskar sanyin esin na ɗakin. Yana ƙara goge jikinta da yake ganin yadda zuciyarta da numfashinta ke bugawa da ƙarfi suna sama da ƙasa. A kan taban ɗinkinta na zuciya yankan ya sauka. Da haka ya sake zubawa gurin idanuwansa yana jin zuciyarsa na kasa ɗaukar girman abin da yake ji a kanta. Saboda ita da ummitansa ne kamar a guri ɗaya. Ina ma ummansa na raye ya ajiye ta guri ɗaya da Jannat su kasance mata uku a rayuwarsa da ya fi so fiye da rayuwarsa sun haɗe guri guda. Yadda ya kafe ta da idanuwansa da ke sake zama wasu sexy yana kallon ta kamar zai iya hana kowa da komai sake ganin ta ne. Wannan ne ya saka ta miƙewa da sauri tana nufar ƙofa, ta durƙusa ta ɗauki takardun da ta zo da su tana ƙoƙarin ficewa. Tana isa ƙofa ta dakata ba tare da ta juyo ba, ta buɗe bakinta da yi mata nauyi ta ce masa, "Ina nan a matsayata na aurenka a kaina, ko ka yanke sa ko kada ka yi hakan. Ba zan taɓa sake zama da auren kowa ba bayan na wanda nake so." Janyo ta kawai ta ji an yi da ƙarfi tare da haɗe bayanta da jikin bangon da take tsaye. Nan ya ɗora bakinsa a hankali a kan lips ɗinta tare da zura harshensa cikin tsakiyar bakinta. Nan ya saka dukkanin ƙarfinsa ya yaga rigar jikinta da daman ba wani ƙarfi ne da ita ba tunda dai material ɗin ba mai tsada ba ne. Janyewa ta yi da ƙarfi, jikinta na harbawa da ƙarfi saboda yadda ya zo mata a bazata. Kuma kamar hankalinsa na gushewa. Sai dai ko gama janyewa ba ta bai dawo da ita jikinsa da ƙarfi. Yana ƙarasa raba rigar ta ta gida biyu ya jefar da ita cikin gilashin da ya fashe na tebul ɗin da ya fasa ɗazu. Black bara ce a jikinta da skin tight wanda suka jike su ma ta yi saurin sake ture sa kafin ma ya sake dawowa gare ta ta baya. Idanuwanta na cikowa da hawayen ɗacin zuciya, ta ɗaga hannu za ta nuna sa ta yi magana. Nan ya kama hannunta da hannunsa ɗaya na sarƙe yatsun cikin nasa, ya ɗago idanuwansa da suka yi jajir ya kalle ta. Babu abin da yake ji a zuciya da jininsa bayan tsananin azabar magana da ta soke sa da ita. Nan ya rufe ta a jikin bangon yana kasa haɗiye wutar da take cinsa, ya buɗe baki yana saka idanuwansa cikin nata. Da wani irin azababben sautin ciwon da yake cin ƙirjinsa ya ce mata, "Zan mutu. Zan mutu ne saboda abin da nake jin zuciyata ba za ta iya ɗauka ba. Ban san yaya zan iya control ɗin abin da nake ji ba. Kin sani ni mara cikakkiyar lafiyar ƙwaƙwalwar da za ta iya ɗaukar jin sunan wani a bakinki ko jin sunanki a bakin wani. Zan ƙarasa zarewa ne, zan ƙarasa zama wanda zaki tsana ne. Bayan kuma komai girman tsanar da zaki min ba zan taɓa barin ki ba. Ko da hakan na nufin bayyanarwa da duniya haukana ne." Kansa ya cusa a cikin wuyanta yana rumtsa idanuwansa da ke masa raɗaɗi suma. Yana jin kamar ya kurma ihu ya ƙanƙame ta a jikinsa sai ta shige jikinsa, kowa ya daina ganin ta bare jin ta sai shi. Kansa ya da kaya sake da kaya ɗago ya zuba wa fuskarta da ta straight tana jiran ya fara dawowa daidai ta fice. Saboda a yanzu gab yake da juyewar da yake magana. Ganin ta ƙi kallonsa, idanuwanta na ƙasa tana jiran motsin da zai bata damar raba jikinta da nasa. Hakan ya saka sakarantar yanayinta da babu abin da yake cikinsa sai tsanarsa da yake hangowa, wacce take ƙarasa rikirkita kansa. Saukar bakinsa ta ji akan baraɗinta da haƙoransa ya fizge yana wurgi da ita. Nan ya buɗe jajayen idanuwansa cikin sulo zuwa ga fuskarta da ta kalle sa cikin tsananin tsoro. Kana da faɗuwar gaba. Babu shiri ta yi saurin mannuwa da ƙirjinsa tana rumtsa idanuwanta da suka cicciko da hawaye masu tsananin zafi. Tana hana ganin ƙirjinta da ya bayyana. Wani irin numfashin da ya maƙale masa ya fusgo da ƙarfi tare da ɗaukar ta ga baki ɗayanta ya nufi dressing mirror da ita ya zaunar da ita. Kafin ta wani yunƙuri ya saka bakinsa a hankali ya laso fatar kunnenta.
Yana sauke wani irin fitinannen numfashi mai tsananin ɗumin da ya saka ta tafasa kuka tana rufe ƙirjinta da hannuwanta biyu. Hannuwansa ya janye tare da shigar da ƙirjinsa ya rufe mata su da kyau. Yana manne su da ƙarfin da ya saka ya sauke numfashi mai ƙarfin gaske yana bugun miran da ƙarfin da ya tarwatsa komai na wurin. Fuskar ta ya ɗago, jajayen idanuwansa na rufewa, yana saka harshensa a hankali ya lashe wuyanta. Gangaro da harshensa ya lashe gefen fuskar ta kafin ya lashe lips ɗinta ya haɗiye wani numfashi mai shegen ƙarfi. Kafin ya zura harshensa a hankali cikin bakinta da take ta gantsara wa harshensa cizo, wanda sai da ta fasa harshen. Lamshe idanuwansa yana shanye raɗaɗin kafin ya buɗe idanuwansa a kanta. Yana sake jin tsananin son tana neman illata rayuwarsa baki ɗaya. Raba ƙirjinsa ya da nata tare da yin baya da wuyanta. Nan ya saka harshensa tare da saukar da bakinsa kai tsaye kan ƙirjinta yana ƙanƙame ta kamar zai raba ta biyu, kansa na juyewa. Azabar riƙon da ya mata da zazzafan yanayin da take ji na irin yadda yake lasarta ya saka ta ta ƙanƙame kansa. Tana son ta ɗago sa, amma sam ya ma tashi daga Aziz Limba ɗinsa. Da haka jikinta ya fara rawa ta fara ƙoƙarin kiran sunansa. Wanda bakinta ne yake saitin kunnensa, sautin muryarta da ke shigarsa kai tsaye da kukanta ya saka shi jin gabaki ɗaya. Gashin jikinsa na sake miƙewa. Nan ya ɗago kansa tare da kama kanta ya haɗe bakinsa da nata. Cikin wani irin matsanancin so da shauƙinta yana kamo harshenta cikin wani irin fitinannen yanayi. Kiss ɗinta yake yi yana sake ƙanƙame ta jikinsa kamar zai ɓalla ta. Yana sake jin ƙirjinta da ke manne da nasa suna neman dakatar da bugawar zuciyarsa. Ɗaukar ta yayi cak zai nufi lafiyayyen gadon ɗakin da ita ta fasa kuka mai ƙarfin gaske. Tare da buɗe baki cikin matsanancin kukan da ya taho mata ta ce masa, "Aziz Lamba, na roƙe ka kada ka keta min haddina. Na roƙe ka kada ka yi min dole. Kar ka manta ka yi alƙawarin ba za ka taɓa yi min dole ba. Don haka ka sani komai da kake yi min dole kake yi min. Kada ka karɓi haƙƙin da ba naka ba." Cak ya dakata tare da tsayawa ya buɗe idanuwansa da take suka ƙara sauyawa. Ajiye ta yi a gadon tare da juyawa kai tsaye ba tare da ya sake kallon ta ba ya wuce banɗaki. Yana shiga da tawul ɗin jikinsa ya sakarwa kansa ruwa. Yana riƙe kansa da hannuwansa biyu yana hana kansa shiga mummunan yanayinsa. Sai dai idanuwan nan nasa sun yi matsanancin rikiɗewa. Zuciyarsa ɗaci take masa. Wasu irin hawaye ne da bai san da su ba ma suka cika jajayen idanuwan nasa suka biyo ruwa suka ta gangarowa. Ita ma cikin hawayen ta dafe kanta tana rufe idanuwanta, kuka na zuwar mata. Nan ta rufe bakinta ta fasa kukan mara sauti tana zamewa ƙasa tana dafe ƙirjinta da ke mata raɗaɗi. Ita ta san halin da zuciyarta take ciki. Ta jima a hakan kafin ta miƙe tana share hawayenta. Ba ta da zaɓin da ya wuce ɗaukar doguwar jallabiyarsa da ta mata yawa sosai ta zira tare da ɗaukar hularta ta saka. Kana ta ɗauki takardun ta fito daga ɗakin gabanta na faɗuwar kada Allah ya haɗa ta da kowa. Musamman ɗaya daga cikin familinta, musamman Ammar. Har ta sako ta fice zuwa kicin babu kowa. Da haka tana shigowa kicin ɗin Fatima ce ta fara ganinta ta kalle ta cike da mamaki mai tsanani da fargaba. Kana ta kalli kayan jikinta da fuskarta da ta ja. Amina ma cikin mamaki ta juyo ta kalle ta. Kafin ta saukar da idanuwanta akan rigar tun daga sama har ƙasa. Za ta yi magana Jannat ɗin ta juya musu baya tana ɗan kare ƙirjinta da hannuwanta biyu. Saboda ganin suna kallon ƙirjinta da ke nuni da babu fara a jikinta. Ƙoƙarin basarwa ta ta hanyar cewa, "Fatima, ina hijab ɗinki?" Fatima da ita ma take son su bar kicin ɗin saboda kallon da Amina ke yi wa Jannat ɗin. Da kuma yadda fuskarta ta nuna ta yi kuka. Da sauri ta je ta ɗauko hijabin ta kawo mata tana taya ta sakawa. Tana gama saka hijabin madansi suna shigowa kicin ɗin ta kalli kowannensu ta ga sun yi tsuru-tsuru banda Jannat ɗin. Wadda ta ƙi barin ma madansisin ta ga fuskarta ta juya tana ƙoƙarin ficewa. Binta da kallo madansisu tai tana ƙure ta da kallo kafin idanuwan da suka sauka akan rigar jikinta da sosai ta mata yawa. Haka ma idan idanuwanta sun faɗa mata daidai. Kamar yau da safe rigar ce a jikin mai gidan.
Zaro idanuwa ta yi da sauri cikin ƙarfi tana bin bayan Janna ɗin tana sake ƙarewa rigar kallo. Gabanta na faɗuwa. Tunani kala-kala na shigarta. Da haka ta juya da sauri tana tunanin yadda za ta yi wa Da haka ta juya da sauri tana tunanin yadda za ta yi wa Niki bayani idan ta farfaɗo. Janna na isa ɗakinsa Allah ya taimake ta har ta isa bata haɗu da kowa ba. Tana shiga ɗakin Fatima na shigowa. Da haka Fatima sakawa ƙofar kite tana isowa gurin Janna ɗin. Wadda ta ɗago idanuwanta da suka sake yin ja suna cikowa da hawayen da ta kasa barin su sako tana ƙoƙarin danna abin da take ji. Amma kuma zuciyarta ta kasa tana neman wanda za ta faɗa wa don ta samu sassauci. Amma ba za ta iya faɗa wa family ɗinta ba, saboda za ta wargaza dukkanin ƙarfin gwiwarsu da suka samu da fawar da suke tunanin suna da ita akan 'yarsu. Za ta saka su damuwa cikin ƙunci da matsin da suke tunanin sun fita na Aziz Limba. Ammar kuwa zarewa zai yi ko kuma ya iya rasa kansa kwata-kwata idan ya ji hakan. Da haka ba za ta taɓa iya faɗa musu ba. Za ta yaƙe sa da kanta har sai sakin da suke fatan ita da family ɗinta ya tabbata. To amma ta yaya? Ta yaya za ta iya hakan? Fatima ta ɗago ta kalla ta sunkuyar da kanta tana sakin sababbin hawaye masu zafi ta buɗe bakinta cikin baƙin ciki ta ce, Fatima bai sake ni ba. Ba takardar saki na bace nake ta dako duk tsawon shekarun nan ba. Da aurensa a kaina nake yawo duk lokacin nan. Me yasa ya yi min haka? Me yasa ya dawo don ya sake wargatsa mana rayuwa? Ta ya zan iya cewa su Daddy babu sakin da muka zuba shekaru 2 muna farin cikin samu? Ta yaya Ammar zai ji da auren Aziz Lamba har yanzu a kaina a daidai lokacin da yake saka ran aurena da shi? Ta yaya zan saka Aziz Lamba ɗin ya datse min wannan auren nasa da yake kaina? Fatima, ban san ya zan yi ba, zuciyata ciwo take yi. Fatima duk ita ma ta rikice cikin tsananin tsoro da fargaba ta kalle ta ta ce mata, Aziz Limba mai wannan gidan da na ji Garba ya ce? Shi ne mijinki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya za mu yi yanzu to? Kasa cewa komai Janna saboda ba ta ko iya yin magana, sarawa kanta yake tsananin yi. Fatima kuwa tsoro ma ta ji duk ya kama ta. Amma dole ta sani Janna ta shiga mummunan tashin hankali. Saboda bata ga alamar sakin zai yiwu ba a nan gidan. Saboda mai gidan kansa abin shakka ne. Da ita ko iya ɗagowa ba ta kalle sa ba sosai saboda tsoro da shakka. Rarrashin Janna ɗin ta dinga duk da dai bata san me za ta ce mata akan lamarin ba. Da haka dai ta rarrashin ta akan ta cire damuwar komai tukunna. Dan sai an cire damuwar za a samu nutsuwa da tunanin fuskantar matsalar. Wankan dole Janna ta sake yi saboda jikinta duk ya mata nauyi, ta saka wasu kayan ta yi sallah. Kafin ta fita ta tafi gurin su Dad. Inda Ammar an samu ya dawo daidai. Da haka sai da ya saka aka bar sa ba a tafi da shi ɗin ba. Babu mai abin faɗa a tsakaninsu saboda tunanin da yi wa kowa yawa. Da haka abincin rana ma sama-sama suka ci kafin suka gama kowa ya koma bakin aikinsa. Sai da ta la'asar ta isa kicin bakin aikin abincin dare. Ko da ta isa a nitsanta ta isa kamar babu abin da ya faru. Saboda ta saka wa ranta kamar yadda ta yafa Aziz Lamba a baya ko a yanzu ma tana kan bakanta da aurensa da babu aurensa. Ya riga da ya fita a ranta. Da haka ba ta jin a yanzu za ta iya sauya hakan. A masu aiki za ta ci gaba da zama, ba ta buƙatar kowane irin matsayin da ya wuce hakan. Har sai Allah ya sa sun samu damar sanin inda Salim yake sai su tattara su bar mansion ɗin. Su Fatima ma sun yi nisa a aikin don haka ta saka hannu suna ƙarasawa. Mama kuwa sai yamma lis Allah ya saka ta farfaɗo da zazzaɓi mai ɗan ƙarfi a jikinta. Su Falak maganin ta farfaɗo sai suka samu nutsuwa saboda har yamman babu wanda ya ga sakkowa ko fitowar dadinta. Sai dare ƙarfe 8 tukunna ya fito sanye da doguwar rigar jallabiya navy blue. Fuskarsa ta yi laushi sosai, haka ma fuskar a kama babu sakewa ko kaɗan. Abinci dukkaninsu suka zauna a dining za su ci, bayan kowa ya zazzauna ya ɗago a nutse ya kalli Firdaus da take ƙoƙarin fara serving nasu. Nan ya buɗe baki a kame ya ce mata, "Ina mama?" Shiru dukkaninsu suka yi kafin Firdaus ta buɗe baki cikin girmamawa. Da jin nauyin faɗin maganar da za ta yi sai da ya karɓa zancen da cewa, Mama ta samu tsautsayi ɗazu a staircase. Amma likita ya duba ta kuma ta dawo daidai, tana hutawa ne. Saboda ɗan saurin zazzaɓin ma da ciwon jiki, sai zuwa gobe sannan za ta iya saukowa. Ajiye spoon ɗin hannunsa ya a hankali ya kalli Sayyid ya ce masa, ta yaya mama ta haɗu da tsautsayi? Me yasa ba a faɗa min ba? Akwai wani dalilin ƙin faɗa min ne? Shiru dukkaninsu suka yi saboda ganin yadda ransa ya ɓaci da yadda kuma ɓacin ran da fushin yake a bayyane. Sake maimaita tambayarsa ya cikin faɗa wanda ta saka Sayyid cewa, baka kusa ne shi unavailable. Ya faɗa yana katse Said ɗin tare da miƙewa ya bar dining ɗin. Falak ce ta bi shi da kallo cike da mamakin ganin fushin daɗin nata. Da duk abin da za ka yi masa baka iya ganin fushinsa a bayyane. Sayyid kuwa da ya san ba ƙaramin abu ne ke fidda fushin Aziz ɗin ba. Don haka maganar mama bata kai masa wannan mummunan ɓacin ran da fushin ba. Mama da ta fito daga ɗakinta cikin dauriya da dannewa, saboda ba ta son ciwon ya yi nauyin da Aziz zai nemi bin dalilin yin raunin nata a kwanakin nan. Don haka ta lallaɓo ta fito saboda cin abinci a cikinsu ko yaya ne. Sai gashi tana kawowa kunnuwanta suka jiyar mata faɗansa da tashin muryarsa. Wadda ta sake tabbatar da matsayinta a gurinsa ya ma wuce yadda take tunani. Ita a tunaninta soyayyar da yake yi mata ta yi sanyi saboda soyayyar Janna. Da haka kai tsaye ta juya tana jin sanyi na mamaye ranta. Idan har ransa zai yi mummunan ɓaci akan hakan, to tabbas ita babu abin da take buƙata a yanzu bayan ganin ta raba su da Janna. Saboda idan ta raba su da ita ne zai nisanta da Zadin su ƙara tsanar junan da za su zaɓi nesa da juna. Kana su ɓace a rayuwarsu da Fatima baki ɗaya. Abin da ta tabbatar a yanzu shine idan bata nesanta kanta da Fatima ba, Fatima za ta iya yin ajalinta. Saboda idan ta sake mata irin wannan dukan za ta iya rasa ranta ko wani sashe na jikinta. Idan har ba za ta iya korar Zadin su tafi su tafi rayuwarsu da Fatiman ba. Saboda Aziz ya saka dokar babu mai barin 4 and 4 sai da izininsa. To tabbas, shi da take da cikakken iko da shi za ta sake tabbatar masa da bata yafe idan ya sake kallon ko Janna ba bare Zadins. Baya ta faɗa masa idan ya
Ina son mallaka ta gasken gaske, amma kuma mijina yana da taurin kai. Duk mallakar da na yi amfani da ita ba ta tasiri a kansa. Sannan ni kaina ba na juran amfani da magunguna na mallaka. To kwantar da hankalinki, na zo miki da wata hatsabibiyar jigida ta mallaka wacce aka haɗa ta da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ita wannan jigidar tana matsi, tana saukar da ni'ima, sannan mallaka ce ta gasken gaske ga wanda suke da kishiyoyi fitinannu wanda suka hana su zaman lafiya da mazajensu. In dai kika saka wannan jigidar ko idanu kuka haɗa da ita, sai ta ji gabanta ya faɗi in dai tana da mugun nufi a kanki, domin tana ƙunshe da sirrika iri daban-daban na karya sihiri. Ko da a ce akwai sihiri a jikinki ko a jikin mijinki, kika saka wannan jigidar kuka yi mu'amala aure, to wannan sihirin sai ya karye. In dai kina sanye da wannan jigidar, ba kya buƙatar amfani da kowane magani, ko na matsi, ko na ni'ima, ko kuma na mallaka, domin kin gama mallaka. Mallaka ce ta ƙarshen ƙarshe. Domin ba kowace mace ma nake ba wa wannan hatsabibiyar jigidar ba, sai mai matuƙar tsoron Allah. Sai na tabbatar kina da kyakkyawar zuciya, sannan matsalarki ta kai a baki wannan jigidar, sannan zan baki ita. Ga macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ita ma ta yi amfani da wannan hatsabibiyar jigidar. Daga ranar mijinki ya daina jin daɗi ko gamsuwa da wata ‘ya mace a duniya idan ba ke ba. Kamar dai kullum, ki ji tsoron Allah, kada ki wulaƙanta mijinki ko kishiyarki ganin kin samu dama a tafin hannunki. Ga masu buƙatar wannan hatsabibiyar jigidar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Nijar, America, Saudiya, Germany. Idan ma a ƙasar Najeriya kike, ke ma za ki iya yin odar maganinki domin za mu iya aiko miki da maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Lambar wayarmu ita ce 081 42 80 0199, shi ne 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Idan kuma a garin Potiskum kike, za ki iya tuntuɓar Abbas da ke nan garin Potiskum ɗin. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, sannan kuma a ɓangaren gyaran mai jego ma ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwa ingantattu iri daban-daban ta ɓangaren gyaranmu mu mata, domin a koda yaushe Mirabi Herbs da kuma Mirabi Palace naku ne mata.